أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mai haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahmarsa da taimakonsa ya hada mu wannan dare na 27 ga watan Jumada al'ula, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443, wanda ya yi daidai da 31 ga watan Disamba, miladiya shekarar haihuwa Annabi Isa in ya inganta shekara ta 2021. Muna fatan abin da za mu karanta Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya amfani mu duniyarmu da lahiranmu. Abu na farko, kamar yadda malam ya riga ya gabatar da cewa za mu yi magana akan wata mummunar aƙida, guba, cuta, annoba, sa'annan kuma al'ayyata duk abin za a iya kiran wannan ɗabi'ar ko kuwa wannan aƙidar, za mu yi magana a kanta. Allah subhanahu wa ta'ala yana shaida, ban yi doguwar tafiyan nan na zo nan na faɗa wa al'umma abin da ba shi ba, insha Allah. Sai dai idan an samu a kuskuren magana, harshe na ya faɗi abin da ba shi nake nufi ba. Ina da tabbacin cewa dukkanin malaman da suke zaune wannan gurin tare da mu ƙananan ɗalibai, manufarmu guda ɗaya ne. Manufar a gudu tare kuma a tsira tare. Annabi rahma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa da Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mutum guda ɗaya tak ta sanadiyarka, shine mafi alkhairi gare ka da a tara maka jajayen raƙuma, in ji annabin rahma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wancan lokacin jajayen raƙuma su ne a arziki mafi girma idan a ce mutum yana da su. Wannan lokaci kamar a ce manya-manyan motoci waɗanda ake amfani da su a wannan zamanin. Da a baka ire-irensu guda 100, idan a ce mutum ɗaya zai musulunta, zai gane addinin musulunci sabida kai, to alkhairin da ke cikin fahimtar musuluncin mutum guda ɗaya ɗin nan ya fi dukkanin wannan motocin da za a tara maka. Allah ta'ala ya shiryar da mu, Allah ɗora mu kan daidai. Jama'a, abin da nake zai magana a kansa kusan kamar tambaya ce. Idan muka yi tambayar, sa'annan sai mu koma kuma a cikin wasu littattafai na 'yan Shi'a kuma su ba mu amsa. Tambayar ita ce, shin Shi'a addinin musulunci ne ko kuwa wani addini ne daban mai zaman kansa? Dalili kuma shine wasu al'umma sun kasa bambance tsakanin Shi'a da musulunci. Shi yasa idan za a yi ta'arifi na Shi'a, wasu sai su ce idan aka ce Shi'a ana nufin su ne wata jama'a wacce take fifita Aliyu bin Abi Talib ko kuwa ahalin gidan manzan Allah sallama akan sauran sahabbai. To wannan ta'arifin ya kamata a koma sake binciken wannan ta'arifin. Idan aka ce Shi'a ta'arifi na gaskiya, Shi'a wata ƙungiya ce, Shi'a wata jama'a ce, Shi'a wani addini ne waɗanda aka ƙirƙiro su domin ya kasance kishiyar addinin musulunci. Amma sai suka shigo da tufafi irin na musulunci ta yanda za su iya yaudaran musulmi. Za su iya yaudaran wanda bai san su ba, ya yi tsammanin cewa mutane kirki ne. Kamar misalin a ce a kaza ce da kan zabuwa. Sun shigo da tufafi irin tufafin musulmi, Suka saka irin rigar da muke sakawa da irin hular da muke sakawa, da nufin cewa za su yaudari wasu daga cikinmu, amma addininmu da addininsu ba iri ɗaya ba ne. Wani zai iya yin tambaya ko kuma zai mamaki, ai suna cewa la ilaha illallah, kuma muna ganin alamu kamar suna sallah, ta ya za ce addininmu ba irin addininsu ba ne? Eh na'am, kowane addini yana da usul, kowane addini yana da tushe, yana da asali. Addinin Musulunci, kowanne daga cikinmu idan musulmi ne na ƙwarai ya san menene asalin addinin Musulunci, kuma mun san ina muke karɓan addininmu, wane ne ya zo mana da addinin, daga wa addinin ya zo. Da fatan muna fahimta. Mun san wanda ya zo mana da addinin Musulunci shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Daga wa ya zo da addinin? Daga Allah subhanahu wa ta'ala. Nashi duk wani abin da manzon Allah zai faɗa a addinance, Allah ta'ala ya kare harshen manzon Allah daga kuskure, ya kare harshen manzon Allah da faɗan abin da ba shi ba. Har Allah da kansa yake faɗa wannan a cikin suratul Najm, yana cewa Annabi Muhammad, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To gurin wannan as-sadiq al-masduq, gare shi muke karɓan addininmu, gare shi muke sanin addininmu. Amma Shi'a daga manzan Allah ne? Ba daga manzan Allah ba ne. Akwai asalin Shi'a. Shi'a addini ne da aka ƙirƙira ta hanyar wani Bayahude wanda shine tushe, wanda wannan labarin mafi yawa mun sani, wanda ake cewa Abdullahi bin Saba. Idan ka bibi labarin Abdullahi bin Saba, ka bibi tarihin Abdullahi bin Saba, za ka gano cewa mutum ne wanda yake ba Yahude ne, sai ya zo da sunan Musulunci cewa ya musulunta domin ya shiga cikin musulmi ya iya zuba wannan gubar da yake neman ya zuba a ciki. Bayan ya zuba gubarsa, ya samu abin da yake buƙata, sai ya ɗora ya saita mutanensa akan abin da yake son ya saita su, akan abin da yake son ya ɗora su. Amma abin da zai baka mamaki ne a wannan zamanin, a wannan lokacin, da 'yan Shi'a da kansu waɗanda suke kan wannan addini nan na Shi'a suka gano cewa addinin nan fa nasu, inda aka karɓo addinin nan, wanda yake tushen addini nan ba musulmi ba ne na ƙwarai, ba Yahude ne, sai suka yi ƙoƙarin kore shahsiyan wannan mutumin cewa babu shi. Suka ce waɗanda ke ikirarin maganan cewa akwai wani mai suna Abdullahi bin Saba wanda ta ɓangarensa aka samu Shi'a, suka ce ba taɓa yin wannan mutumin ba. Amma wannan 'yan ƙarshe-ƙarshen nan kenan, kamar Ali Kashiful Ghata, ɗaya daga cikin malaman 'yan Shi'a a can Najaf kenan, ya yi ƙoƙarin kore wannan shakhsiya, kamar yadda ɗaya daga cikin ɗalibansa ya tambaye shi game da Ibn Saba, ya ce wannan shakhsiya ne wadda aka ƙirƙira, babu ita. Amma abin mamaki, ɗalibin ya ce da ya tashi bincike a cikin littafin malamin, sai ga kuma cewa malamin ya rubuta wani labari game da shi Abdullahi bin Saba a cewa kamar eh an yi shi. Abin da nake son karanta da mu a wannan gurin, ko abin da nake son mu fahimta a daidai wannan gabar shine, Shi'a ba addinin Allah ba ne. Kuma ga dalilai kamar haka. Dalili na farko, wanda ya kafa Shi'a ɗin, wanda yake zama shine asas na Shi'ar, bayan ya tabbatar da haka ɗin, me dalilinsa na kafa Shi'a da yake son ya zo da wannan Shi'ar? Da yake ba Yahude ne a farko, ya duba kuma a Yahudancin suka a babi na Yahudu, ya ɗauko bayanin Annabi Musa. Bayan Annabi Musa aka ce ɗan uwansa Yusha'u shine wanda ya kasance a matsayin khalifa bayan Annabi Musa, sai ce ya kamata a shigar da wannan a cikin addinin Musulunci. Sai kasance shine farkon wanda ya kira zuwa ga imamiyya na fardul imam, cewa wajibi ne a samu wani imami bayan manzan Allah. Wannan imamin kuma ba kowa ba ne, shine Ali bin Abi Talib. Dalilin wannan sai kasance ya fara suka, shine farkon wanda ya fara suka ga Abubakar ne Siddiq, ya kuma yi suka ga Umar bin Khattab, ya yi suka ga Uthman, ya yi suka ga dukkanin sahabbai gabaki ɗaya. Wannan sai ya zamo shine Usul na Shi'a, idan kana son ka samu karɓuwa, idan kana son ka zamo cikakken ɗan Shi'a, dole wa'annan sai in ka bi wannan daki-daki. Da suka gano cewa ashe wanda ya ƙirƙiro musu wannan ba Yahude ne, ba musulmi ba ne ba, ba asalin musulmi ba ne, sai suke ƙoƙari su kore wannan shakhsiyan, duk da sun tabbatar da wannan aƙidar kuma sun tabbatu a kai. Amma bari su ƙoƙarin fidda wancan mutumin saboda kada addinin nasu ya kasance yana kan tafiya kan addinin Yahudu ne, alhalin abin ya riga tabbata akan haka. Abin da zai tabbatar mana da wannan, ɗaya daga cikin malaman Shi'a a wani littafinsa mai suna Firaqu Shi'a ya yi bayani game da Abdullahi bin Saba. Bayan shi wannan malamin, akwai littafi mai suna Ikhtiyari Ma'arifa Ar-Rijal, wannan ma malamin Shi'a ne, Abu Ja'far At-Tusi kenan, shi ma ya magana akan shi, akan Abdullahi bin Saba. Ya tabbatar da cewa Abdullahi dan Saba shine malami na farko ko mutum na farko wanda ya kirkiri zagin sahaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda 'yan Shi'a suke kai a yau. Ya tabbatar da cewa shi wannan Abdullahi ɗan Saba shine farkon mutumin da ya fara tabbatar da cewa imama akan Ali bin Abi Talib ne, yana adawa ga duk wani wanda baya tare da su. Ta dalilin haka sai sa 'yan Shi'a suka tsayu, suka tabbatu akan wannan aƙidar, akan wannan abun. Duk wani ɗan Shi'a, in ɗan Shi'a ne, ya san wannan abin zan faɗi. Idan ba haka ba ne, zai iya cewa kamar abin da na faɗa ba haka ba ne. Abu na farko, akwai littafin 'yan Shi'a da ake ce ma Biharul Anwar na wani malami Muhammad Bakir Al-Majlisi. A cikin littafin ya tabbatar da zagin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, musamman Abubakar da Umar, ƙarƙashin wata addu'a da suka ƙirƙira wadda ake ce ma du'a sana mai Quraish. Addu'a wadda ake yin ta ga wasu wai gumakan Quraishawa guda biyu, waɗanda su ne Abubakar da Umar da 'ya'yansu, wanda addu'ar ba abin zan iya karanta ta ba ne a yanzu. Amma sai suka sanya wannan addu'ar wata falala a gurin sharhin wannan addu'ar. Suka ce duk wanda ya karanci wannan addu'ar a yini, ranar da kawai ga ka karanci wannan addu'ar, suka ce Allah subhanahu wa ta'ala zai rubuta maka lada 70,000, za a kankare maka laifuka 70,000, Allah zai ɗaga darajanka sau 70,000 idan ka karanci wannan addu'ar na tsinewa Abubakar, na tsinewa Umar. Wannan magana su ce, saboda sun anshi wannan aƙidar daga shi wancan bawa wanda muka ambaci sunan shi a farko. Sai dai abin tambaya a nan da farko, shin Abubakar da Umar ɗin mene suna da wani matsayi a addini wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, ko kuwa ba su da shi? Idan muka ɗauko maganar manzan Allah muka aje, sai mu ɗauko wancan maganar na tasu mu zo mu gwama su. Idan mun haɗa, sai mu duba wanne daga cikin maganganun nan guda biyu za mu yi aiki da shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yake magana game da Abubakar Siddiq, manzan Allah ya nuna matsayin Abubakar. Sa'an nan tafiyar da manzan Allah ya yi lokacin da yake zai hijira, tare da wasu kai tafiyan da Abubakar, wadda har aya sai da ta sauka a kansu, idh huma fil ghar, lokacin suke tare su biyu da Abubakar, idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini, nan Abubakar da manzan Allah ake nufi. Sa'annan manzan Allah da kansa an zo ana magana game da Abubakar, manzan ce kamar ku ƙyale min wannan abokina, lokacin da na zo da gaskiya duk duniya kowa ƙaryata ni, shine kaɗai wanda ya taimaka min, shine wanda ya gaskata min, ya taimaka mini da dukiyarsa fiye da duk iyayen da wani ku zai tunani. Dukiyar Abubakar ta amfane ni a wannan tafiyar da addinin Musulunci. Mu kalli matsayin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba Abubakar. Manzan Allah ya ba Abubakar wani matsayi da yake cewa da za a auna addinin koko imani na al'umma ga baki ɗaya, a sanya a gefe ɗaya na ma'auni, a kawo imanin ragowar Musulmi a ɗora wani ɓangaren banda manzan Allah, sai imanin Abubakar ya rinjaye wannan duk gabaki ɗaya. Amma duk da haka, tunda wancan wanda yake shine mu'assasi, wanda ya gina foundation na Shi'a, yana la'anarsa, sai sanya dukkanin 'yan Shi'a yana la'anta Abubakar kowace safiya. Wannan ka'ida shi kuma babu wani ɗan Shi'a da zai ce maka ya yarda da Abubakar ne Siddiq. Wannan shine Abubakar. Umar bin Khattab, Allah ya ƙara yadda gare shi, wata rana manzo Allah ce ya samu kansa a cikin aljanna, sai ya ga ga wata mata daidai wani bene tana nan tana alwala. Sai ce, wannan benen fa? Aka ce masa bene ne na Umar bin Khattab wanda Allah ta'ala ya tanada masa a cikin aljanna. Manzan Allah ce kamar ya leƙa, sai ya tuna da irin kishin Umar da yake ba Umar labari, sai Umar ya zidda hawa ya ce, manzan Allah, ina kishi ma har da kai kenan? Wannan na baka labarin cewa manzan Allah ya tabbatar maka da cewa Abu Umar bin Khattab yana aljanna. Amma Abdullahi ɗan Saba ya tsine wa Umar. Dalilin tsinuwarsa da ya ga Umar sai sa duk 'yan Shi'a suka hau wannan tushen. Duk wani ɗan Shi'a yana tsine Umar duk wayewan gari. Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kunyan da Uthman yake da shi da kuma yanda mala'iku ke kunyan Uthman, har shi manzan Allah yana kunyan Uthman. Amma duk da haka 'yan Shi'a sun ce Abu Uthman munafiki ne. Akwai ruwaya suka ce ya kasance daga waɗanda suka bayyana musulunci a zahiri lokacin manzan Allah, daga baya zama munafiki, da ayyuka da dama da yi. Mahallin shada wannan gurin shine shi wannan Ibn Saba shine tushen Shi'a, shine wanda ya fara ƙirƙirar Shi'a, shine wanda ya zo da Shi'a. Saboda haka a daidai wannan gabar, Shi'a ba addinin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da shi bane. Shi'a addini ne na Abdullahi ɗan Saba, saboda abinda Abdullahi ɗan Saba ya zo da shi shine abinda zaka cewa 'yan Shi'a suna tafiya a kansa a wannan lokacin. Ba bambanci tsakanin wancan kiran da wannan kiran da suke a yanzu. Jama'a na fahimta? Da shi a wannan gabar a muka ɗauko a asali na farko tushen musulunci da tushen Shi'a, za mu ga akwai bambanci tsakaninsu. Da shi addinin musulunci a tushensa daban, sa'annan addinin Shi'anci tushensa daban. Hanyoyinsu daban-daban ne, hanya ba ɗaya bace ba, hanyar ba iri ɗaya ba ne, ba hanya ɗaya bace ba. Mu mun karɓo addinin mu ne ta hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sun karɓi addininsu ta hanyar Ibn Saba. Amma sau da dama abin da ke ban mamaki, akwai waɗanda ba 'yan Shi'an ba ne, amma ba sa intisabi ga jama'a Ahlus Sunnati wal Jama'a. Ma sabida adawa su da Ahlus Sunna wal Jama'a, asali su da Ahlus Sunna sun yi ittifaki a asal, a tushe inda ake karbo addini, amma sun ka samu saɓani a gurin furu. Kowace wace irin ɗarika ce, misali ka ce kowace irin ɗarika za ka yi, ka ce misali ka ce ɗarikar Tijaniya ko ka ce ɗarikar Kadiriya, kowace irin ɗarika, za ka cewa wannan ɗarikar mu da su muna da tushe ɗaya, amma da muke tafiya muka gurin rassa sai muka samu saɓani wannan gurin. Dalilin saɓanin da muka samu da su a rassa, sai suka ce ya kamata su haɗa kansu da wa'yancan waɗanda ba su taso tushe ɗaya da su ba. Me ma'anar maganar? Yau malamin Ahlus Sunna masalan da wanda yake ɗan ɗarika ne, misali ɗan ɗarika zai ce idan shekara ta zagayo ya kamata a yi wa manzan Allah maulidi, a yi taro na tuna haihuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Malaman Ahlus suka ce kamar a'a, ba za a yi ba, da alkhairi ne da sahabai sun gabace mu, da alkhairi ne da manzan Allah da kansa zai ce mu aikata, tunda manzan Allah bai ce a yi ba, ba za mu yi ba. Sai kasance ɗan Shi'a yana yin maulidi, ɗan ɗarika yana yin maulidi, sai ɗan ɗarika yakan iya hada kansa da ɗan Shi'a saboda sun yi ittifaki a can wani reshe, sun samu saɓani da ɗan sunna a wannan gurin. Ta dalilin haka sai ce yana tare da ɗan Shi'a, baya tare da ɗan Ahlus Sunna. Wannan kuskure ne. Shi ɗan Ahlus Sunna kasancewa kada shi tushen ku ɗaya ne, kun samu saɓani ne a can sama, amma shi wancan tushen ku ba ɗaya bane. Ta ya za ka je ka haɗa kai da shi don kun haɗa kai a reshe? Jama'a, da fatan mun fahimci manufa.
Manufar mu, abin nan, tushe mu guda ɗaya ne, muna karɓan addini mu guri ɗaya ne da mu da yan abin nan, sai dai muna da saɓani da su. Za su ce idan an yi mutuwa ya kamata a yi addu'ar 7, ya kamata a yi addu'ar shekara, ya kamata a yi addu'ar 40. Ɗan ahalu suna ce kamar a'a, ba sai ranar 7 kaɗai ake tuna da mamaci a masa addu'a ba, ba sai ranar 40 kaɗai ba, kuma wannan ba addini ba ne, ba kan tura manzan Allah ba ne. Ya kasance wala ala ɗan shi'a yana yi, tun da ɗan shi'a na yi to muna tare da su, ba ma tare da wa'annan. To wannan kuskuren jama'a, mu daina maja, mu daina haɗa kanmu da wa'ancan mutanen, saboda ba waɗanda ya kamata mu haɗa kai da su ba ne ba. Jama'a, idan mun fahimci wannan gabar, idan mun gane wannan gabar, tushen addinin mu da su ba ɗaya ba ne. Inda muke karɓo addinin mu daban da inda suke karɓan addinin su. Gaba ta biyu, yanzu mun tabbatar da cewa gaba na farko gurin amsa addini ba guri ɗaya ba ne. Gaba ta biyu, Allahn da kake bauta masa, annabin da ka yadda da shi, ba shi ne Allahn da ɗan shi'a yake bautawa ba. Annabin nan ba shi ne annabin da ɗan shi'a yake wa biyayya ba. Kuma wannan ba ni na faɗi wannan maganan ba, ba maganan wani malamin ahlus sunna ba ne, magana ce daga 'yan shi'ar. Malamin da ya faɗi wannan maganan babban malami ne wanda 'yan shi'a suna ji da shi, muhaddisi ne, mufassiri ne, faqihi ne a shi'anci. Ya ce Allahar 'yan shi'a daban da kuma Allahn da 'yan ahlu suna suke bauta masa, kuma ce da Allahn da ragowar musulmi suke bauta masa. Annabin 'yan shi'a daban da kuma annabin da sauran musulmi suke masa biyayya. Abin da zai tabbatar maka da wannan, Ni'matullahi Aljazairi, wanda asalin shi Ni'matullah bin Abdullah Al-Musawi Aljazairi, haifafen Iraki ne. A wata magana da ke fada a littafinsa Al'anwarun Nu'maniya, ya ce har abada, har abada su 'yan shi'a da waɗanda ba 'yan shi'a ba ba sa taba haɗuwa akan Allah guda ɗaya, kuma ba sa haɗa kai a annabi guda ɗaya. Suka ce Allahn da Annabi Muhammad ne annabinsa, Abubakar Siddiq shine khalifansa, ba su yi imani da wannan Allahn ba, ba sa kira ga wannan Allah. Haka nan ma wannan annabin ba annabinsu ba ne. Wannan maganar tana nan a rubuce, a tabbace a wancan littafi da na ambata a yanzu. Allahn da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine annabinsa, ba sa kira ga wannan Allah. Annabin Muhammad da yake Abubakar shine khalifansa, ba sa kira ga wannan annabin. To wani annabin suke kira? Wani Allah sun kai da shi? Kaga wannan gabar ya tabbatar maka da cewa wa'ancan mutanen addinin su daban, addinin ka daban. Duk musulmin duniya idan ka tambaye shi waye annabinsa, zai ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waye khalifa bayan manzo Allah, wa zai ambata? Abubakar ne Siddiq. Amma suka ce Allahn da Abubakar Siddiq shine khalifan annabinsa ba Allahn su ba ne, annabin ma ba annabin su ba ne. To yanzu waye Allahn su? Waye annabin su? Jama'a, wannan abin ka haɗa kai da su ne? Abin ka yadda da su ne? Kuma ayyukansu sun tabbatar da wannan. Ayyukansu sun tabbatar da wannan. Duk wani abin da Allah ta'ala ya haramta sai sun yi ƙoƙarin halatta shi, don sun ce Allah ba shi ne Allahnsu ba. Duk wani abin da annabi ya hani a kansa sai sun yi ƙoƙarin ɗabbaka wannan abin sun aikata. Bari in baka misali guda biyu. Misali na farko da nake son na ba mu, Allah ta gaba cikin Alkur'ani, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Duk wani wanda ya san da gaske ne yana son Allah, da waye kamata yawa biyayya? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To mu koma mu kalli hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, abubuwan da manzan Allah ya ce duk haramun ne, sai suka yi ƙoƙarin halatta dukkanin abubuwan. Abu na farko, Allah subhanahu wa ta'ala, mun ji ta bakin annabinsa yana ce mana duk wanda ya yi aure A Alkur'ani sai Allah ce nisa'ukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum, har zuwa ƙarshen aya. Wannan ayar manzon Allah shine farkon da ya fara fasarta wannan ayan, ya kuma nuna mana abin da ayar take nufi. Mutum ya nemi iyalinsa ta inda ya dace ce a nemi iyalinsa. Amma a addinin Shi'a, jama'a mu saurara, addinin Shi'a wannan gurin akwai bambanci. Addinin Shi'a ya halasta ka namiji ya nemi matarsa ta dubarta, wadda manzan Allah sallama yana cewa tsinanne ne, la'ananne ne, korarre ne daga rahmar Allah duk wanda ke neman mace lokacin haila, haka ma wanda ke neman mace ta dubarta. Amma idan ka koma a addinin Shi'a, wannan abu ne tabbatacce a addininsu, kuma kutubu na Shi'a sun tabbatar da wannan. Littattafansu sun tabbatar da cewa ana iya neman mace ta dubara. Wani zo gurin malami kamar yadda suka ruwaito, wani zo gurin Abu Jafar, shine Abu Abdullah, ya ce me za ka iya faɗa mana game da mutumin da ya nemi matarsa ta dubara? Sai ce ya halasta, a yadda suka ruwaito. Ya ce to me za ka faɗa game da faɗan Allah subhanahu wa ta'ala fa'tu, da Allah ta'ala ke cewa a ku nemi matanku min haithu amarakumullah? Sai ce wannan ayan Allah yana nufin cewa idan kana neman ɗa ne ka nema min haithu amarakumullah, don Allah ce nisakum harthul lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Ce ai an ce matayinku gonakinku ne, ku shiga gonakinku ta inda kun ka ga dama. Amma fa'atuhunna min haythu amarakumullah, wannan idan mutum na buƙatar da haka suka fasarta wannan ayan kamar yadda suka kirkiri wannan ƙaryan suka danganta ta ga Ja'far Sadiq. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya haramta mana a hadithai masu yawa. Har wani hadithi manzon ke cewa duk wanda ya je gurin mai duba ko gurin mai boka ko yanayin mace a lokacin da take cikin haila ko yanayin mace a dubarta, to ya kafirce ga abin da aka sauka wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Amma a wancan gurin suka ce dama sun ce annabin ba annabin su ba ne, kada ku manta. Ina son ku ɗauko wancan tushen. Dalilin annabin ba annabin su ba ne yasa annabin yayi hani a wancan gurin, dama ba annabin su ba ne, dan shi su a nasu addinin ana yi. Ɗaya kenan. Abu na biyu, suka wuce ba ma mutum ya yi luwaɗi ga mace da mace ba, hatta luwaɗi tsakanin namiji da namiji ma sun tabbatar da cewa ana yi a addininsu. A addinin sun tabbatar cewa kamar ana yi. Wannan duka ina faɗa maka ne saboda ka san addinin Shi'a daban, addinin ka daban. Yau ɗin nan ina ga ba abin da ake ta faɗa a kansa ba ne ba a wannan lokacin a duniya. Ana son a halasta namiji ya auri namiji, mace ta auri mace. Ba shi ake ta faɗa, wasu ba sa son su yadda ba, wasu ce sun yadda, wasu ce ba su yadda ba. To wannan dama mu kalla wannan wani abu ne na Yahudu, kuma wannan abun ne abin da Shi'a suke tafiya a kansa a yanzu tun a baya, kuma yanzu ke ƙoƙarin ɗabbaka wannan abin haliyan. Akwai wani malami a Sayyid Hussein Al-Musawi, marubuci wani littafi da ake ce ma Lillahi Thumma Littarikh. A littafin ya hakaito mana wani abin da ya faru a gaban idanunsa. Sun yi wani baƙo, baƙon malami ya je musu, saboda ana sharrafa shi, ana girmama shi, sai ga wani matashi ya zo masa da tambaya. Ya ce tambayarsa kuma ita ce, ya yi wata tafiya daga ƙasarsa da yake Iran, ya je ƙasar London yana karatu. Jama'a mu saurari wannan abin nan don saboda mu tabbatar da halaccin luwaɗi a gurin Shi'a, dama Yahudanci ne. Tafiyar da ya yi ba da iyali a wancan gurin, kuma bai samu mace da zai mutu'a da ita ba. Matar da ke gurin kuma babu wacce zai iya aura ko da musulma ce ta zauna a matsayin matarsa, ba zai kuma yi ɗaukan mace daga Iran ya kai ta can gurin ba. A taƙaice dai ƙarshe abin da wancan malami ga Malam Sharfuddin kenan, suna ce mishi Abdul Hussein, Abdul Hussein Sharfuddin ce abin da malami ya faɗa masa, ya ce ya tuna da wani hadithin da ya karanta daga Ja'faru Sadiq, ya ce duk wani wanda ya yi tafiya wadda babu iyali kusa da shi kuma babu yanda zai iya yin mutuwa, to ya nemi namiji.
Ta ina? Jama'a, ta ina ake neman namiji? Sannan suka ce, ai Allah ta'ala ce a cikin Alkur'ani, a babi na neman mutum ya nemi mace a duburarta, suka ce ai Allah ta'ala ce, ha'ula'i banati hunna athhar. Yace ai dama Allah ya san cewa mutanen Annabi Lutu ba sa neman maza sai mata, kuma ta dubura. Yace mata su suka fi tsarki su nemi su ta dubura. Kenan ɓangarorin nan guda biyu, a nemi mace a dubura, a nemi namiji a dubura, sun tabbatar a addinin su. Jama'a, wannan addinin ka ne? Kaga wannan sai karanta da ke cewa tabbas tunda Allah da muke bautawa ba shine Allahnsu ba, annabinmu ba shine annabinsu ba, to dole ne ma ya kasance shari'armu ba ita ce shari'arsu ba. Dole ya kasance tsarinmu ba shine tsarinsu ba. Kaga wannan gabobi guda biyu, idan da ma wannan kaɗai za mu tsaya a kansu, za su ƙara tabbatar mana cewa addinin Shi'a ko kuwa Shi'a wani addini ne, ba mazhabi ba ne. Ba za ce kamar yadda muke da mazhabi muke da mazhabin Malikiya, muke da mazhabi na Hanabila, na a'a, Shi'a wani addini ne daban wanda yake kishiyan addinin Musulunci. Kuma jama'a, in ka yadda ka tsayu akan addinin Shi'a har ka mutu akan addinin Shi'a, ka san kai aikin banza, saboda Allah ta'ala ba zai karɓa wannan addini ba. Addini a gurin Allah wanda Allah ta'ala yake karɓa, addinin Musulunci. Idan addini ba Musulunci ba ne, Allah ba zai karɓa ba. Haka dukkanin annabawa da sun ka gabata, kowa kira yake kan a zuwa a bauta wa Allah, kira yake kan Musulunci. Babu wani annabi da ya kira kan wani addini ne daban sai addinin Musulunci. Dukkaninsu musulmi ne su. Abu na uku, inda za ka san cewa 'yan Shi'a addininsu daban, addininmu daban, kuma ba su yadda da Allahn da ka yadda da shi ba. Wannan Alkur'ani da ke hannunmu, ni da kai yau muna karantawa, muna karantawa da kyakkyawan niyan cewa duk harafi guda ɗaya Allah ta'ala zai ba mu lada 10, wanda ke faɗe ne daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Duk wani makarancin Alkur'ani in ya karanta Alkur'ani ba zai bashi ba, musamman wanda ya karanta da kyakkyawan niyya, harafi ɗaya Allah ta'ala zai bashi lada 10. Kuma a cikin wannan Alkur'anin Allah da kansa ya ce, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ta'ala ce, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi, tanzilu min hakimin hamid. Wannan Alkur'anin Allah ya ɗau alkawarin kare Alkur'anin. Allah ce ƙarya ba ta iya shiga wannan addinin ta gaba ko ta baya, amma 'yan Shi'a sun ƙaryata wannan magana. Domin saboda dama Allah ba Allah su suka ma ce wannan Alkur'anin ba Alkur'ani su ba ne. Sai yasa suka ce wannan Alkur'anin da ke hannunmu a yau Alkur'ani ne wanda an riga an jirkita abin da ke ciki, an fidda ayoyi daga ciki, an shigar da ƙarya daga ciki, an fidda an shigar. To a wannan gabar wa za mu yadda da shi a wannan gurin, Allah ko su? Allah ce ƙarya ba ta iya shiga Alkur'ani. Allah ce ba iya juya wannan Alkur'ani, ba iya canza Alkur'ani ta gaba ko ta baya. Allah ya ce zai kare wannan Alkur'ani. To 'yan Shi'a sun ce Allah bai kare Alkur'anin ba, saboda wannan Alkur'ani da muke karanta shi da kullum an jirkita gaske da ke ciki, an saka ƙarya daga ciki. Suka ce Ƙur'anin na asalin yana gurin Mahadi, wanda Mahadi ya shiga kogo da wannan Alkur'anin, wannan kogon da ke ba mu san yaushe ne zai fito mana da wannan Alkur'anin ba. Jama'a, abin tambaya a nan, abin tambaya a nan, shin Allah idan ya yi alkawari yana saba alkawarinsa? Ban ji ba, Allah yana saba alkawari? To wa ya ɗau alkawarin kare Alkur'ani? To idan abin da sun ka faɗa gaskiya ne, Allah ya kare Alkur'ani? To ina alkawarin Allah kenan? Shin ka yadda da cewa Allah bai cika alkawari? To ashe kaga ashe Allahnsu daban, Allahnka daban, addinin ka daban, addinin su daban. Wannan kenan. Abin da zai sake tabbatar maka da cewa 'yan Shi'a ba su da wannan Alkur'ani ba shine sun ce sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗayansu sun yi ridda bayan manzan Allah. Abin da rage bai wuce wannan yatsun nan ba, abin da kake gani a wannan yatsun da ba su rage wa'annan bayan mutuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da nake so mu fahimta a wannan gurin, shekara ta 7 da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama Ya tashi da niyan zai je aikin hajji, aikin umra, ko shekara ta shida. Abin da ya faru, aka hana manzan Allah sallama shiga Makka. Kafin manzan Allah shiga, akwai da nake so mu tafi, ya tura Usman ibn Affan, ka je ka gaya wa mutanen Makka cewa ba komai ya kani ba, zan zo na yi aikin umra kaɗai na koma. Suka ce ba sai da manzan Allah shiga ba. Daga baya sai ga jita-jita, labari, isha'ata a sakan cewa kamar ai Usman da ya tafi, labari ya ji cewa kamar an kashe shi. Sai ga sahabbai lokacin an ɗau zafi, ba fito da ne za a tafi a yaƙi ba, amma sai manzan Allah ce to ku shirya yanzu tunda an kashe manzan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka yi manzan Allah mubaya'a cewa manzan Allah duk abin da ka faɗa muna kanta. Ƙarshe ya tabbata ba a taɓa Usman ibn Affan ba. Sai aka tashi wannan lokacin Allah ya saukar da sura na Al-Fatih. A cikin suran nan nake son tafe da mu, sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Daidai wannan gabar Allah subhanahu wa ta'ala ya gama yarda da mu'minai. Mu'minai ga baki ɗaya wannan ranan su mutum 1,400 da ‘yan kai. Dukkanin wa'annan mu'minan Allah ta'ala ya ce ya yarda da su. Dukkanin wa'annan sabon Allah ya ce ya yarda su mutum 1,400 da wani abu. Allah ya ce ya yarda dukkanin su gabaki ɗaya. Yau idan mun shiga aljanna, me muke buƙata cikin aljanna? Babu abin da ake buƙata irin yardan Allah. Wa ridwanu minallahi akbar. Samun yardan Allah a cikin aljanna shine mafi girma. Yasa Allah ce idan an shiga aljanna, ya ce khalidina fiha, sai ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah yana mai yarda da mu'minai, mu'minai kuma suna masu yarda da abin da Allah ta'ala ya tsara musu. To wa'ancan mu'minin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun a duniya Allah ya tabbatar musu da cewa ya yarda da su. Radiya anhum, ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minin. Haƙiƙa kuma tabbas tare da rantsuwa Allah ce ya yarda da wa'annan mu'minan gabaki ɗaya. Jama'a, wa'annan mu'minan Abubakar na cikin su kuma daga cikin su? Umar. Manzan Allah da kansa ya sanya hannunsa ce ga wannan hannun nan nawa shine mubayan Usman. Yana nan ko baya nan? To da wannan Allah ce ya yarda da su din, wa'annan suna ciki ko ba su daga ciki? Kuma sahabbai 1400 suna nan ko ba sa nan? Shin ka yadda a ce bayan manzan Allah wa'annan sahabban gabaki ɗayansu sun yi da saura biyar? Ban sani ba ko ni na iya yadda da wannan. Shin Allah ta'ala bai san abin da zai faru gobe ba? Ya yadda da su? Mu koma cikin suratul Tauba. Lokacin za ta yaƙin Tabuk, irin wahalhalun da aka sha, yanayin wannan zamanin da aka fita, kai hatta ma akwai waɗanda ba su samu fita ba, manzan Allah ce su ma duk irin tafiyar da aka yi sai an rubuta musu lada. Ƙarshe Allah ta lame game da muminai ya ce laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansari alladhina tabauhu fi sa'atil usra. Dukkanin su nan Abubakar ne nan ko baya nan? Umar, Uthman. Kai Uthman ya yi wani aiki wannan lokacin har manzan Allah sallallahu alaihi yake cewa babu wani laifi, babu wani abu akan Uthman daga wannan ranar ko da mai aikata a musulunci. Da manzan Allah ya tambaya za fita yaƙi, suwa za su taimaka saboda Allah? Uthman ya ce ya Rasulallah, na ba da raƙumma 100 da abin da za su ɗauka. Manzan Allah ya sake tambaya, Usman ya ce manzan Allah na ƙara 100 da abin da su ɗauka. Manzan Allah ya sake tambaya, Usman ya ce manzan Allah na ba da 100 da abin da za su ɗauka, har manzan Allah ya ji kunya ya sake tambaya. Ya ce laisa ala Usman ma fa'ala ba'da al-yawm aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Babu wani laifi ga Usman, duk wani abin da zai aikata bayan yau, abin da ya aikata yau ya riga yayi duk abin da ake buƙata. Duk da wannan ayoyin da aka saukar a cikin Alkur'ani da wannan ayyukan da wa'annan sahabban sun ka aikata, Sai suka zamo su ne mafi girman abin da wa'yancan mutanen suke zagi. Dama me yasa ba za su zage su ba? Wannan ma ya isa ya gaya cewa kamar wannan Alkur'ani da ke hannunka ba su yarda da shi ba. Dan da a ce sun yarda da Alkur'ani da ke hannunka, babu aya guda ɗaya ko magana guda ɗaya na Alkur'ani da za su haramta wani ko za su ƙaryata wannan aya ko za su ƙaryata wannan maganar. Yasa suka mai da sahabbai suka zama su ne mafi girman mutanen banza a idanunsu. Yau idan ka tara jama'a na Nasara, ɗazun nan Malam Sauki ke mana bayanin abin da ya dace mu yi da abin da bai dace ba mu yi a wannan lokacin. Idan ka tara jama'a na Nasara, ka tambayi jama'an Nasara cewa su waye mutanen kirki a babi na Nasara, a addinin Nasara, su maka waɗanda sun ka zauna da Annabi Isa. Idan ka tara Yahudawa suka ce su waye mutanen kirki a Yahudawa ga baki ɗaya, sun ce waɗanda suka yi zamani da Annabi Musa. Kamar da ma idan ka tambayi sa musulmi na gari, su waye mutanen kirki a wannan al'umma, wa za su ce? Za su wani kana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunda manzo Allah kansa yake cewa khairul quruni qarni. Amma tambayi ɗan Shi'a su wane ne mutanen banza a wannan al'umma, wa zai ambata maka? Wa zai gaya ma? Sahabbai zai ce. Da dai a ce addinin nan na sahabbai shine addinin da yake kai, wallahi ba zai taɓa maganan banza ba a kansu. Amma da yake dama ba addininsa ba ne ba, kishiyar wannan addinin ne, wace hanya zai bi ga ya rusa wannan addinin? Dole babu wata magana da zai kan sai maganar banza. Ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah yana cewa hatta sahabbai ma sai da Allah ya kalli zukata kafin ya zaɓa wa manzo Allah sahabbansa. Allah sai da zana ya kalli, yana bai ce Allah ya kalli halittunsa ga baki ɗaya, sai kasance sanya zuciyar manzan Allah ita ce zuciya mafi kyawu, tatacciyar zuciya. Sai sa ya zama shine mafi girma kuma da mafi falala a cikin annabawa ga baki ɗaya. Da Allah tashi zai nema masa sahabbai, sai ya kalli sauran zukatan ragowan al'umma, ragowan jama'a, sai kalli wa'annan sahaban zukatansu ya fi na ragowan kyau, sai ce ku za ku zauna da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da ya tashi zai wa manzan Allah al'umma, sai kalli al'umma wacce ta fi dukkanin al'umman falala, suka zama nan al'umma ta zama ita ce al'umman Annabi Muhammad. Da ya tashi zai ba manzan Allah littafi, sai ba shi littafin da ya fi dukkanin littafi daraja, sai ba shi Alkur'ani. Ya sa ma da ya tashi zai saukar da littafin sauka na farko, sauka ɗaya, sai ya sauka littafin a daren da ya fi dukkanin dararuwa a duniya. Kira kaga manzan Allah komansa zaɓa aka yi, saboda shi manzan Allah kanshi al-Mukhtar ne, al-Mustafa, zaɓaɓɓe ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma duk da haka ‘yan Shi'a idan ka tambaye su su wane ne mutanen banza, ba za su ce ambaci kowa ba, sai su ce maka waɗanda sun ka zauna tare da Annabi. Amma da za a tambaye ka a matsayinka na musulmi na gari, a matsayinka na musulmin ƙwarai, idan an tambaye ka su wane ne mutanen kirki a wannan al'umma, wa za ka ambata? Barakallahu fikum. Idan ka tambaye ka su waye mutanen kirki a wannan al'umma, su wa za ka ambata? Za ka ce su ne al'umman sahabban da suka zauna da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma tabbas sun cancanta. Saboda haka al'umma, abin da nake son mu fahimta bi kulli ikhtisar, idan nan takaita abin da na faɗi ga baki ɗaya, abin da nake so mu fahimta a wannan gabar shine mu tabbatar da cewa addinin da muke yi ba shine addinin da 'yan Shi'a suke ba. Mu muna addinin Musulunci, su kuma suna addinin Shi'a. Saboda haka ka zaɓa wa kanka, shin addinin Musuluncin za ka yi ko addinin Shi'a za ka yi? Ka zaɓa wa kanka, ka zauna ka, Allah ya baka hankali, Allah ya baka tunani. Babu yanda zai yi a ce wanda ya zo ƙarshen nan da wanda ya ba da rayuwarsa saboda kare Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da wanda ya ba da dukiyarsa saboda kare manzo Allah, da wanda ya ba da jininsa saboda kare manzo Allah, ka ce kana son kai da shi ku zamo ɗaya. Da Allah ta tashi magana ma aljanna can ƙololuwar, Sai ce idan ana neman masu zama a wancan ƙololuwar aljanna, sai ce thullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin. Masu yawa daga cikin farko, daga cikin jama'an farko, 'yan kaɗan ne 'yan ƙarshe ke samun wancan gurin. Amma da aka zo can ragowar wanda ba su kai can daraja ce sullatun minal awwalin wa sullatun minal akhirin. Insha Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama da duk wanda sautin lasfika nake kamar sawun ɗan shi'a ne shi, wani ya shiga shi'an ne kan hanya, bai gama sanin mecece shi'a ba, hanya sun ka haɗu kawai sai bi wannan zugar ake tafiya. Wallahi mutum yau kansa kiyamun laili, ya zauna ya duba ya gyara, ya san cewa gobansa zai gyara, kada ya kalli yanzu ɗin. Da kuma wanda dama baya cikin shi'ar ya kai cewa yana sha'awar shiga ma wannan addini, shi ma ya kalla ya gyara, ya tabbatar da cewa wancan ba addini ba ce, wancan gurin hayaniya ne kawai da hargowa ake, ba bautawa Allah ake ba. In ma suna bauta, bautan wani Allah suke, ba Allah ta'ala suke bauta ba. In ma suna aiki, aiki ne akan yadda ra'ayinsu ya gaya musu, ba aiki ne irin yadda manzon rahma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya karanta da mu ba. Allah ta'ala ya samu dace. An sanar da ni cewa lokaci ya kai, bi iznillah zan tsayar da karatuna a wannan gurin. Jama'a, duk inda na yi kuskure daga gare ni ne, inda kuma na dace dama shine manufa. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu cikin mizani. Kusakuran da muke gabaki da mu Allah ta'ala ya gafarta mana. Dukkaninmu a wannan gurin kowa da bukatarsa, mafi yawa a kowa da bukatarsa, wasu aka bari aka taso aka zo, Allah biya wa kowa bukatarsa na alkhairi. Waɗanda suka fito nesa Allah mai da su gida lafiya, wanda kuma suke kusa Allah ta'ala zaune da su lafiya. Malam da zo ɗazu ya yi addu'a, yana addu'a saboda abubuwan da suke faruwa a ƙasashe, musamman a ƙasar Najeriya, musamman ma kuma arewaci. Mafi yawanci abin da za ki cewa yana faruwa a Najeriya jama'a, arewaci yake faruwa, kuma arewaci ne inda jama'an musulmi suke rayuwa, al'ummar manzon Allah. A sanya wannan guraren da addu'o'i, Allah ta'ala ya kawo mana zaman lafiya. Kamar muke addu'a ba ma Najeriya kaɗai ba, da sauran ƙasashe da kuma anguwannin musulmi gabaki ɗaya. Allah zai da mu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum. Sheikh, barakallahu fikum.